Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Duniya ta Amna. Na fitacciyar marubuciyar nan mai sa ku nishaɗi da ban dariya, wato Asma Baffa. Wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Zaune suke a wani katafaren falo na alfarma, falo wanda ya ji furnitures ɗan gaske. Duk wanda ya shiga wannan falo to ba zai so fitowa ba. Wani uban ƙamshi da sanyi ne yake tashi. Family guda shida ne, sai ta bakwan 'yar ƙaramar yarinya tana wasa a ƙasa. Kiɗan Bob Marley ne yake tashi a wata ƙatuwar plasma TV kamar ka ɗauko mutum. Gaba ɗaya sun yi shiru, duk ba sa cikin nishaɗi. Ahmad da ke narke cikin lintsumemiyar kujera shine yake kada kai cikin maye da ƙwaya. Da gani ka san kansa ba kalau ba, sai bin waƙar yake yi da bakin shi. Gashi babu wanda ya isa ya ce ya kashe ko ya daina. Baya jin maganar kowa. Momi dattijuwa ita ce ta nisa, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ta ce, "Haba Ahmad, kai ne fa babban ɗanmu, amma ka dubi yadda ka mai da kanka kamar wani mara hankali. Har mun gaji da kai, tun a hanya daga Legas muna zuwa nan Kaduna wajen ka akan magana ɗaya ka ƙi ji. Tunda haka ne, yau da yamma za mu koma." Wani farin ciki ne ya bayyana kyakkyawar fuskar sa, ya miƙe tsaye ce, "Wow, mama, da gaske kuke yi Allah yau za ku tafi? Yauwa, haka nake so, saboda zan samu freedom. Yau kwanan ku 2 duk kun dame ni." "Yi mana shiru," Daddy ya furta, "banzan yaro mara tarbiyya. Ai kai dama Daddy na san baka sona." Zama ya sake yana bin waƙar Bob Marley. Channel ɗin ne suka cire waƙar aka sako tallan wani body lotion. Wata uwar tsawa Ahmad ya saki tare da nuna TV ɗin da yatsa cikin mayansa na giya da ƙwaya, ya kalli dalleliyar budurwar da aka nuno tana tallan body lotion ɗin. Ya ce, "Ke dalla ku matsa can. Kar ku kawo mana harkar Daudu mana. Mu ba 'yan Daudu ba ne, kuma ba Daudu muka zo gani ba. Ana harkar arziki za ku zo mana da mata. 'Yan Daudu kawai. Ke dalla ja can, don uwarki a nan Najeriya muna da man shafawar mu irin su Habiba. Muna da Habiba, muna shafa muna ƙara baki wuluk abinmu. Ya fi mana daraja da mu riƙa shafa na haske." Dariya ya ba duka 'yan falon har Daddy ya kalle shi. Ya ce, "Ahmad, kai da kake fari kal jinin Larabawa, a gidan uban wa kake shafa wannan man? Sannan ce maka aka yi shi Habiban wani babban kamfani ne?" Momi ta ce, "Allah ya shirya min kai." Baki ya turo tare da gyara ash down ɗinsa wanda ya yi ƙasa da wandon kirezi ɗinsa. Wata 'yar kyakkyawar jar mota ce Honda ta yi fakin a bakin wani wajen sai da abinci. Kyakkyawar budurwa ce ta fito, hannunta ɗauke da handkerchief tana goge gumi. Hannayenta ta shiga tafawa tana waƙa tana wani "Sannu da zuwa ƙeƙashashe na, oyoyo ɗan ƙarmashashe na, ƙarmashashe na, barka da dawowa ɗan Solomiyo. Na yi missing ɗinka." Wani saurayi ne matashi mugun siriri, wuyansa kamar mariƙin lema, ƙugunsa kamar zai tsinke. Baƙi ne wuli kamar iska za ta ɗauke shi, haka ya fito daga jar motarsa yana wani basarwa a dole babban yaro. Bakinsa ya buɗe da niyyar magana, 'yan haƙoransa manya na gaba guda huɗu suka yo waje. Yana kallon budurwar ya ce, "Na ga alama baki da tarbiyya. Kamar ni saurayinki ina son ki kina so na, amma kina ci min fuska." Gilas ɗinsa ya zare a fuskarsa ya kalle ta sama da ƙasa. Ya ce, "'Yar talakawa da ke mutsiyaciya, ki kalle ni kina wani ce min oyoyo karmashashen ki, baki da ladabi ko? An faɗa miki ba dan so ba me zan yi da ke? Baki san tsaya da ke ba, 'yar matsiyata irin ki. Ki kalle ni, na fi ƙarfin ki ta ko ina." Yar budurwar kyakkyawar gaske fara ta ce, "Ka yi haƙuri, wasa fa nake maka wallahi, ba dan na ci maka fuska na faɗa ba." Tsawa ya daka mata ya ce, "Dalla can, dama iyayenki ba su yi miki tarbiyya ba, ba ki da hankali." Ran budurwan da ya ɓaci ta ce, "Ka ga malam, in za ka yi magana ka riƙa taunawa kafin ta fito. To na ji ba da tarbiyya, sai ka ce iyayenka su zo su yi min. Daga na maka wasa, kai baka san wasan masoya ba? Wannan ne wasa a gidan ubanki, a gidan uban wa ya zama wasa?" Nan take budurwar ta bashi amsa, "A gidan ubanka, Kamalu." Baki buɗe kalle ta ya ce, "Amna, a gidan wa kika ce?"
Wacce aka kira da Amna ta sake cewa, "A gidan ubanka na ce, Kamalu." Kamalu ransa ya dugunzuma ya ce, "Shikenan, babu ni babu ke." Amna ta ce, "I na ji, ni ma babu ni babu kai, tsotsatsen banza kawai. Me zan ci da kai? Dama idan an yi auren ma banda ka zauna ina ganin kashinka kwandala kwandala, me zan gani? Kalle ka, jikinka kwata-kwata babu nama, sai wani ke mashashen jiki siriri da kai. Ni banda ma kaddara me zan ce wani ina son ka? Kalle ka da haƙoranka sai ka ce kacar keke." Ya ce, "Ai irin na ubanki ne haƙora." Na ji, ta furta tare da komawa cikin wajen sai da abincin ta ci gaba da aikinta. Wajen masu girkin ta je ta faki idan su ta saci yankan nama uku ta watsa a jakarta. Ta fito ta baya can ta koma ta cinye. Sannan ta dawo ciki ta iske fried rice an gama, an kaiwa wani ya ci ya bar rabi. Kaɗan ma ya ci. Amna da sauri ta zo wajensa ta ce, "Alhaji, ka gama? Zan gyara wajen. Ƙarfe 2 yanzu zaka ga wajen sai da abincin nan ya cika." Kafin ya magana ta sunkuce abincin ta ɗauke masa lemon da ko buɗewa bai yi ba, ta sha kwana. Alhaji ya saki baki yana cewa, "Ke, ban gama ba fa." Amma ina, Amna tuni ma ta ki kula shi. Tana zuwa ta ce, "Alhaji, ya koshi?" Ta zauna ta lashe abincin, ta balle lemon ta shanye, sannan ta fito fes da ita. Da mamakinta sai ta ga Alhajin bai tafi ba. Da sauri ta koma wajensa ta ce, "Alhaji, wani abincin za a kawo maka ne?" Alhaji ne ya kalle ta ya ce, "Ke amma wace iri ce? Ban ce na koshi ba kin ɗauke abincin. Lemon ma don wulakanci ko buɗe shi ban yi ba amma kin ɗauke, ina ta kiran ki amma baki ji ba." Amna ta ce, "Ayya, Allah sarki, ka yi haƙuri. Matsalar kunne gare ni. Ba na ji, kuma gashi na zubar da komai cikin shara, bari na dawo maka da shi." Harara ya balla mata tare da zube wani kuɗin ya ce, "Kawo min wani abincin." Da murna ta ɗauka, dama bata ƙoshi ba, ta je ta ɗowa Alhaji da abin da ya buƙata. Farar shinkafa ce tare da salad, ga kwai da kaza, ga lemo. Amma tun da ta ga haka take faman zaga wajen da mofa a hannunta, wai a dole gyara take yi. Tana ta faman goge-goge a saitin Alhaji. Alhaji ya ce, "Ke kin dame ni da goge-goge, ga customers can sun zo, ki je mana. Haba, wannan wace irin ma'aikaciya ce aka ɗauka haka? Idan ba kya so na riƙa zuwa sai na daina zuwa cin abincin a wajen ku. Aikin banza kawai." Amna ta yi murmushi tare da gyara pickup ɗinta, ta ce, "Afuwan Alhaji." Ta juya ta tafi, amma sai ta laɓe a bayan wani lungu daga ciki tana ta kallon Alhaji, tana so ya yi ya gama ta samu rabonta. Siyama ce kawarta ta je ta sallami wasu customers ɗin. Amna tana laɓe tana zalama wajen Alhaji. Siyama ta yi dariya tare da kallon Amna tana laɓe-laɓe. Ta ce, "Allah ya shirye ki." Alhaji kaɗan ya ci ya bar komai ya tafi. Kafin ya gama fita tuni Amna ta kwashe komai ta yi ciki. Nan ma ta zauna ta cinye ta koshi, sannan ta ce, "Saura na dare kafin na tafi gida. Dole na dinga ƙiba ina yin kyau. Aiki a wannan wajen ai akwai daɗi. Ko ba komai zaka cika tumbinka." Dattijo ne fari mai gemu sosai, wanda shi kanshi gemun ka kalla ka san dattijon ya tsufa domin ya yi fari. Da gudu gudu sauri sauri ya shigo gidansa inda yake wani mugun gida ne ruɓaɓɓe. Gida ne na haya kuma gidan talauci. Da gani ba sai an faɗa maka ba. Dattijon talauci ya gama da shi. Cikin gidan ya faɗo yana masifa tare da furta, "Me zan gani haka Aishatu? Me zan gani yau?" Wacce ya kira da Aishatu ta kalle shi keke tare da ɓalla mishi harara. Ta ce, "Mene? Gashi can kina ƙarar min da kuɗi, kina min asarar duniya da almubazzaranci. Yanzu ki duba saboda Allah, tunda na taho ina kallon kwalabatin kumfar omo tana ta bi, tana ta bin ruwa tana ficewa. Yanzu a zamanin nan kumfa ka ganta a kwata ka san kuɗinka ne ake kashewa. Kina ta kashe min kuɗi kina abin da kika ga dama. Ga jarabar ƙarar da ashana ki ta kyastawa sai ta ƙare. Takaici na yanda kike wanki ko wanke-wanke sai asarar omon bala'i. To wallahi da sake ba zai taɓa yiwuwa ba. Kullum ina fama a hanyar sakatariya. Wajen ɗan aikin na wanda masinja ne ni. Na yi ritaya ina nemowa ana wulakantawa. Ba zai yiwu ba. Daga yau ko man gyaɗa ne za a zuba abinci to kowa cokali ɗaya, daga ɗayan nan babu ƙari. Aikin banza." Wata buta ya sa kafa tare da yin fatali da ita yana zara ido ya ce, "Ina Amna take? Ina kuma Suwiti Zuhura?" Aisha ta banza ta masa ta ci gaba da aikinta.
Ya ce, "Amna, har yau ba labarin mijin aure kenan?" Aisha da ta shiru, dattijon ya ce, "Na gaji da Yahudanci wallahi. Da na san haka ne Amna ko sakandare ba za ta yi ba. Nan fa kawai ina tunawa amana ce a wajenmu. Ni ma ban sanya aka yi basira ta ta toshe na biya mata har ta yi wani HND ba saboda asara. Ai karatun mace bai da amfani. Amfanin mace aure da kirki, ta yi ta zazzago haihuwa kawai. Yarinya ta zama Bayahudiya, abinda ta ga dama shi take yi. Wannan wani irin iskanci ne? Ni ma jaraba ta ce ta sa rana tsaka ina ƙauye muna zaman mu lafiya kawai na ce mu dawo birni. Gashi nan na kama haya, da muna ƙauye da tuna hankalin mu kwance, da duk wannan ƙaryar ba mu shige ta ba." Aisha ta ce, "Ai sai da na faɗa maka ka ƙi ji. Amna tana sakandare a ƙauye SS3 ka kwaso mu muka dawo birni. Gashi yanzu ta waye ta ki aure, muna ta ciyar da ita a banza. Wallahi ba za ta sabu ba gidana ya koma na Yahudu, ba zai yiwu ba. Ai birni na dawo ne kawai idan na samu sana'a mai kyau, to gashi hakan ma bata samu ba. Dan fanshan nawa ma baya isa ta. Balle kuma ku, kullum sai talauci ne ke karuwa. Birni kawai masifa ce. Ni tun da na zo ban ga wayewar ba, ban wani waye ba." Aisha ta ce, "Yau shekaran mu nawa a birnin? Kwata-kwata shekaran mu 4 farak. Ina wani wayewa? Amna da Zuhura ne kawai suka dan waye, da ke su yara ne." Dattijon ya ce, "Ke tafi can. Amna ina ta wani waye, ai gwara Zuhura. Amma Amna kina gani magana ma bata iya ba, irin ta ƙauye take, duk abin da ya zo bakinta dan ƙarawa mutum take yi. Dan ta yi makaranta ne ma take dan canjawa. Ni dai na faɗa miki a kiyaye asarar omo." Yauwa, ya furta tare da ficewa falau-falau da rigarsa doguwa ta wani tsohon yadi, ɗinkin wani falkeke, komai ya yi mishi yawa. Kuka Amna ta saki wiwi tana hawaye tare da nuna budurwar da hannu, tana masifa tare da furta, "In Allah ya yarda shedan sai ya sumbace ki. Shedan sai ya yi miki abin da ba za ki manta ba, muguwa azzaluma maciya amana. Ba za ki ga daidai ba a rayuwarki, Saratu. Saratu, an yi asarar duniya. Dama sunan naki Sare asarar duniya, shegiya wacce shedan ya mata fitsari aka." Wacce aka kira da Saratu murmushi ta saki tare da karkada kiɗin motar ta. Ta ce, "Na fi ƙarfinki, kina talaka kucaka, me Dini zai yi da ke duk kuɗin su? Ke wawuya ce, baki da hankali. Da kina da hankali, da kin zauna inda ya dace. Me zai yi da mai siyar da abinci a wajen sai da abinci? Kina tunanin dan gidan dan majalisar jiha Dini zai soki? Ai ko kansila Amna ba zai taya ki ba. Gani na kyakkyawa fara, dan kina ganin ki kyakkyawa fara shine zai sa ki riƙa ƙwace mana samari? Kin yi kuskure Amna, ai yanzu samari sai masu kuɗi suke nema, gidan da suka gaji arziki. Ai yanzu sai kana da kuɗi ake rayuwa da ke. Ke dan daƙiƙiya ce tunanin ki kyau yana sawa a so mutum? Dan kina da kyau har shishigi kike yi? To ki sani samari sai dai su yaudare ki, amma yanzu duk munin masu kuɗi haka ake auren su. Talaka ma bai son auren talaka, bare irin su Dini masu kuɗi. Ina baki shawara ki fita harkar Dini. Dini ba ajin ki ba ne. Amna tana tsaye sanye da blue ɗin siket na jeans da rigar ta t-shirt fara tas mai rubutu. An yi rubutu da jakala a gaban, an saka A&G Food Joint. Ta sanya fika buja, takalmin ta maja. Ba ƙarya Amna ƙarshe ce a kyau. Haskenta mai kyau ne, fari ƙal. Amma farin ba irin mai daudin nan ba, gashin tare gadon baya baki wuluk, ga zarazaran gashin ido tare da kwataccen gashin giranta. Ta ko'ina dai Amna ta haɗu, fara ce kyakkyawa, ba za ta wuce shekara 24 ba. Haka ƙanwarta ma Zuhura kyakkyawa ce, amma ita chocolate ce, kamar su ɗaya da baba. Murmushin takaici Amna ta yi ta ce, "Ai ga kinan da muni ya miki yawa, Dini zai kwasa. Dan Allah in kin je ki cinye shi gaba ɗaya, kar ki bar ragowa, tsabar sanda kike mushi." Ta juya tare da komawa bakin aikinta wurin masu sayan abinci. Ita kuwa Saratu tsaki ta ja tare da buɗe jalleliyar motar ta baka ta shiga, sannan ta fusge ta a 80. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.